Wayannan abubuwan ba. Amma saɓanin abin wayewa sai ta zo kuma da ɓadda. Wato wayewa sai tana neman ta hana waɗansu 'yan matan shiga gidajen aure.
Abubuwa.
Wanda yarinya a da an saba shekara 18, 20, 20 ɗin kaza sai ga ta tafi gidan har an kai ma 20 ana mamaki. A wacce har ta kai kaza. To amma ciki ikon Allah yanzu sai gashi har akan haura 30, akan haura sama da haka.
A 40 ma.
To wai duk fa wayannan abubuwan na faruwa ne sanadiyyar 'yan ƙananan abubuwan da yaran yawancin suke sa buri a ransu cewa sai an yi dai kaza. Wata sai ta shirya bukukuwa na kwana 7. Idan wannan saurayi bai da ƙarfin da zai irin wannan abubuwan, ƙarshen ƙarshe dai shine a ya haƙura ya ce a ɗaga masa bikin, daga nan shi kenan magana ta shi zama shiririta. Sai ya ce mazan sun zama na shaho. Yaudara suke, sun kasa ganin cewa su suke da matsala faruwa abin da yake faruwa yanzu. Me janyo ma al'umma yanzu sake al'adun baya su runguma al'adun da ke wahalar da su, kuma suna gani sun kasa fahimtar cewa wannan abin da suka ɗauko ma kansu shi ke wahalar da su, yana azabtar da su a wannan lokacin?
To masu saurare, assalamu alaikum, ko masu kallon mu da saurare.
Alaikum salam.
To abubuwa ne da yawa gaskiya. Na farko za mu iya cewa su 'yan yanzu suna ganin wayewa kai da ci gaba ce ta zo musu. To kuma akwai ci gaba mai haƙar rijiya. Yana daɗa yin ƙasa, yana daɗa shiga cikin zurfi ko halaka. Na biyu akwai zamani. Na uku akwai kwaɗayi da buri. Na huɗu akwai laifin iyaye. Na biyar akwai su kansu ma'auratan. Da muka dawo na batun zamani, a zamanin da lokacin ba a zo da irin waɗannan abubuwan ba, za ka ga bukukuwa ana yin su cikin sauƙi, cikin araha, kuma su fi danƙo, su fi ƙarko. Saboda ba a yi almubazzaranci ba, ba a yi ta'adin kuɗi da bukukuwa waɗanda shaiɗanu za su taru a wajen ba. Kaɗe-kaɗe ne, raye-raye ne, fati ne, can waye, wace al'ada iri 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 iri. Tun ma angon yana yi cikin nishaɗi, to har sai ya fara kuka, har sai ya fara ciwo bashi, har sai to kaga irin waɗannan sai kaga an yi abin babu albarka.
Yana dariya.
Bayan kuma abin da muka sani a addinance, auren da aka yi shi ba a yi irin wannan almubazzarancin ba ma an fi sa masa rai da ƙarko. Sannan harkar zamananci na bokonci, mutum ya yi karatu ko yarinya ta yi karatun boko, sai ta ga ita 'yar boko ce, ba za a yi mata aure irin na da ba, kamar akwai ƙauyanci, akwai rashin wayewa da sauransu. Ba ta san kuma cewa shi kaɗan mai amfani ta fi mai yawa mara amfani ba. A samu a yi auren, a shiga gidan mijin, duk abin da za a kashe ɗin nan a waje na almubazzaranci in zai zo ya kashe miki a gida ya fi miki amfani. Amma wasu ba sa gane wannan. Idan misali za ka kashe ₦500,000 a waje a wajen biki, ya kashe 100,000, 400 ya zo da ita gida ya sai muku abinci, ya sai muku sutura, ya sai muku kaza. A tunanina wannan ya fi daɗi ga masu hankali fa. Amma wasu sai su ce a'a, sai sun kece raini, sai sun irin na wance, sai sun irin na wance. Don haka 500 ɗin nan ko miliyan 1 ɗin nan a kashe ta gaba ɗaya. Saboda haka ko da ba shi da ko kwabo sai ya zo a zauna a ci soyayya. Kuma soyayya ba za ta ciwu ba. Da an kai wani lokaci to sai kuma a fara jin haushin juna.
To.
Wai kai ba za ka fita ka je ko ina ba ne, kullum kana gida. Eh, ni kullum ƙawayena suna zuwa, kullum suna cewa kana gida kaza. Kaga matsala ta fara samuwa. Wanda ta yiwu kuɗin ya kwashe ba shi ma da jarin da zai je kasuwanci ko yauwa ya mata biki, an yi liƙi, an yi kaza.
Ya mata biki an liƙa wa masu kalangu.
Idan yana da sana'a yi fita zai yi, ba ma za ta yi masa ƙorafin abun nan. To amma bai da sana'a yi ya kashe kuɗin ya yi auren shiga ɗaka ka yi kuka, to ai kaga akwai matsala.